Wato lokacin da Hisham ibn Abdulmalik shine yarima mai jiran gado a daular Banu Umayya. To an san Banu Umayya ba sa son Sayyidina Ali, mutanen Syria, bal har ce ma limamai suke ma in sun yi huɗu ba su rinka tsine ma Sayyidina Ali da Ahlul Bait. Sai Umar ibn Abdulaziz ne ya tsayar da wannan. Amma da sarakunan Banu Umayya, saboda yaƙin da ya kasance tsakanin Sayyidina Ali da Muawiya, abin da suke yi kenan. To sai shi Hisham ibn Abdulmalik a gaban Zuhuri da ya ruwaito wannan hadisin, sai ce ai ya ji an ce wanda ya jibinci girman yada wannan kissar ba wani ba ne illa Ali ibn Abi Talib. To yanzu in a fada irin ta Banu Umayya aka je aka faɗi irin wannan, wato kamar a garin da wato gwamnatin ANPP take mulki, a APC take mulki, ka je ka zo ka faɗi aibin ɗan takarar PDP, ba maraba za a yi da maganar ka ba? Ba nan da nan za a yi maraba da maganar ka ba? Ko ba haka ba? To ana faɗan wannan, Zuhuri a wajen sai ya ce la, ba shi ba ne, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ne. Sai Hisham ibn Abdulmalik ya ce ƙarya kake. Ya ce kai, ni ne zan yi ƙarya? Uwarka ta rasa ka. Ya ce uwarka ta yi wabinka. Ya ce da zan ji sauti daga sama ana cewa Allah ya halatta ai ƙarya, ya ce wallahi ba zan yi ƙarya ba. Sannan ya ce, sannan ya faɗi wa'annan malamai nasa, ya ce Alƙasim da Urwa da Amra da Abdullahi bin Utbata bin Mas'ud sun gaya mun daga Aisha cewa wanda ya jibinci yaɗa wannan zance Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ne. Sai ya kawo masa isnadi, sai Hisham ya kus. Wannan shine shahid na cewa wayannan malamai da kake gani, duk da suna zuwa fadar sarakuna, bai nuna kan cewa suna bin son ran sarakuna ba, saboda adalai ne, tsayayyu ne, ba duniya ce a gabansu ba. Shigar da suka yi fada don maslahar addini ne.